Wannan kanamfari kenan, ƙurunful inji Larabawa, Turawa kuma su ce clove. Yana da manya-manyan fa'idodi tare da amfani ga lafiyar ɗan Adam. Daga cikin irin manyan amfaninnikansa, yana maganin stroke na jijiyoyi, ma'ana kamar wato dagiyar jijiya, ɗaya daga cikin jijiyoyin jikin mutum ta samu matsala, ko shanyewar ɓarin jiki, ko riƙewar wani ɓangare na jikin mutum. Hanyoyi biyu ake sarrafa shi, ana yin magani na shafawa, sannan ana yin magani na sha. Idan za a yi magani na sha, ba shi kaɗai ake haɗawa ba, akan yi amfani da na'ana'a tare da sassaƙen zogale, ma'ana ɓawon iccen zogale, ba saiwar zogalen ba, ɓawonsa, sai a haɗa da wannan kanamfari a yi garinsu, shi kenan sai a riƙa sha a shayi ko a ruwan zafi, rabin cokali sau biyu a rana. Insha Allah in dai wannan matsala ce ta stroke na jijiyoyin jikin mutum, za a samu sauƙi. Haka kuma yanda ake haɗa maganin shafawa, in aka daka kanumfari ya yi laushi, sai a samu sassaƙen marke ɗan kaɗan, ya zama yawansu ɗaya. Idan kanumfari cokali ɗaya ne, sassaƙen marke ma ya zama cokali ɗaya, sai a kwaɓa da man zaitun ko man habbatus sauda. Daga nan sai a riƙa shafawa a dukkanin wurin da yake ciwo a cikin jiki, ko kuma wurin da yake riƙewa, ko wurin da ya daina aiki na ɓangaren hannu ko ƙafar mutum, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.